To masu sauraro, taku ana yi ce ta dawo muku da ci gaban littafin Kyawu Na Jarabta Ta, kashi na 9. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Wani dan ƙararren building wanda nan a office ɗin senators na Nigeria suke ya fara cikin Madrid ɗin shi na Benz. Tsayar da shi sojojin da ke building ɗin suke yi. A hankali ya saukar da glass ɗin motar, ganin wanda ke ciki yasa suka shiga gaida shi. Jan motar ya yi ciki har zuwa inda aka yi parking, ya yi parking, sannan ya kashe motar ya fito. Wannan karan yana sanye cikin wani classic three-quarter wanda da ka gan shi ya wuce giwowin shi, dark blue color, sai wata white T-shirt mai V-neck da ya saka da ta ƙara fitar da kyawun shi. Kana iya hango kwataccen gashin ƙirjin shi ta wuyan rigan saboda shape ɗin da yake da shi na V. Kafan shi sanye cikin flat slippers na Gucci, kan shi ya sanya cap na Gucci, lips ɗin shi yayi pink, yayi looking damn moist and fluffy, sai black eye glasses na Gucci a idanuwan shi. A hankali ya daura agogo na bracelet na Rolex a kai, sai zuba uban kamshi yake. Kana ganin shi kaga irin yaran masu kuɗin na yan gayu, looking casual saboda yau Sunday. Mai da ƙofar motar ya rufe, sannan ya fara tafiya a hankali ya shiga cikin premises ɗin. Babu kowa ciki sai security personnel da ke gadin wajen, wanda da zaran sun gan shi gaida shi suke dan sun san ko shi waye. Elevator ya shigo zuwa flat room 5, wanda ya sada shi da wani mahaukacin building da zaka ɗauka a Turai ne. Ga kujeru na ma'aikatan, amma saboda yau Sunday babu kowa. Ci gaba yayi da tafiya zuwa gaban wani haɗaɗɗen ƙofa wanda da fingerprints ake buɗe ƙofan. Bai yi yatsun shi ya sa abin ya yi magana, "Authorize Mr. Asad." Kama handle ɗin kofan yayi, ya tura kofan ya shiga da shi ɗaya. Wani irin zabura mutumin ya sauka da kan yarinyar da yake kai da ta ji uban attachment ja a kai, yana jan boxer ɗin shi da ya ɗan sauke kaɗan. Dama da gudu yana rufe abin da ta yi wani automatic kwanciya, jikin shi na mugun bari. Ya kalli yarinyar da babu kaya a jikinta yana mata ihu, "Leave this office, I said leave." A hankali ya ja kafan shi baya kaɗan. Ba za ka taɓa iya tantance wani irin yanayi yake ba saboda glasses ɗin da ke a idon shi. Da sauri mutumin a ruɗe ya ce, "Asad, look, is not what you think." A wani irin zuciya Asad ya juya fu da gudu. Mutumin ya shiga laluban kayan shi yana sakawa ba tare da ya bi ta kan karuwar shi da ke sa kayanta a ruɗe ba. Ya sa rigan shi, bai ma tsaya saka malum malum ba, ya zura slippers ɗin office da gudu. Sauka kasa yi. Gudun da yake yi yasa ya cin mai shan gaban shi ya ce, "Asad, listen to me, listen to me, son, please." Tsayawa ya cik yana kallon mahaifin nashi da so much disgust him now. A hankali ya kai hannun shi ya cire glasses ɗin da ke kan idanuwan shi ya ce, "Wannan ne US ɗin da ka je ko, Dad? Almost 2 months babu wanda ya saka ka a ido kana garin nan, Dad." Juyawa mutumin yayi yana kalle kalle, ganin babu mutane inda suke, yasa cikin muryar lallashi ya ce, "Listen to me, Asad, wallahi na je US, ba ƙarya ne ba, kawai dai da na dawo ban je gida bane." Wani irin kallon mahaifin nashi yake, kallon bakin ciki da tsantsar tsana. Dan murmushi mahaifin nashi yayi irin nan marasa gaskiya, cike da lallashi ya ce, "How are you, my boy? Your mom told me ka dawo kana gida Kano gaida daddanka, sannan za ka yi hosting show ma youth a TV station. I am so proud of you, Asad ɗina, you are really my son." Sosai idanuwan shi suka yi jawur, ya cika a idanuwan shi fal. A hankali ya ce, "Why are you doing this to Ammi? After all the sacrifice da Ammi ta maka, why are you treating her this way? Why are you maltreating my mom, Dad, eh?" Kana gani yadda ya yi maganan kasan zuciyar shi na mai zafi da ɗaci. Gani yanayinsa ya sa baban ya ɗan so saka ya ce, "Listen, Asad, ina maka kallon yaro, but I think you are not more a little boy anymore. I love you more than anything in this world. In fact, ma darajanka ne ma yasa ne decided I will live tare da mamanka har ƙarshen rayuwata, but bana son mamanka, Asad. Ko kaɗan bana son ta. Auren haɗi aka mana ni da ita. Your mom was never my choice. Choice ɗin daddanka ne. Yar mai gidana shine da ya rasu. Daga shi har matan shi lokacin sun je gida ƙauye, suna dawowa suka sami hatsari suka rasu. Shine saboda how the gate man was good to daddanka yasa ya ɗauki mamanka. Shine mama na ya Allah ya jikanta suka raina mamanka, aka sa ta a makaranta, aka haɗa ni aure da ita, duk da na nuna bana so." Yanda idanun Asad suka yi ja zaka ɗauka zai makance ne. Cikin wata irin murya da ta yi rauni ba ma ta fita sosai tsabagen bakin ciki da kunci ya ce, "Is that the reason why kake bin all kind of useless matan banzan Abuja nan, Dad?" Da sauri ya ce, "Bana son aure. Aure da mata ɗaya zan iya rayuwa since uwarka ce the lucky one.
Sai sa I am stuck with her. Look son, I don't wanna go into details with you now. Nan gaba you will understand. After all kai ɗana ne, my blood runs through your veins. You are just like me. Cikin wani irin hug voice ya ce, "I will never be like you. Ba zan taɓa zama mutumin irin ka ba. I despise you, Dad. You are nothing but a shame to my name. Wallahi da ana canza uba da na canza ka, 'cause you don't deserve a son like me, much less a good wife kamar Amina." Yana maganan ya wuce ya buɗe motar shi ya shiga, yana ƙoƙarin tada da ya zo wajen Asad. "Asad, come here son, calm down. Na san ranka a ɓace yake, but yayi ya kake son na yi eh? Your mom is such an old school, babu abin da ta iya sai kunya." Asad wani irin jan motar shi Asad ya bar wajen, uban shi na kwalala mai kira, "Asad, Asad." Tsaki ya je ya dafa kan shi ya ce, "Yaro sai bakin zuciya, ni ma me ya kai ni zuwa office yau?" Tsaki yayi shi kada ya ce, "To na san zai zo ne, yaron da fushi yake da ni, ko na kira shi baya ɗauka." Tsaki ya sake yi da bala'in damun shi ya ce, "Da ka tsaya ka jira zinariyan ka, daga nan ma ko na sami contact ɗin kyakkyawan yarinyar nan da ya fi mun. Yanzu look what I caused yanzu. Shit, yanzu sai na koma wajen wancan matar nan da nonuwan kirjinta sun kai wani slippers tsawo, abu har cinya. Dan Allah dai jibi nonon wannan cinyere din na a tsaye nan, zinariya ma haka, amma a ce yaro ya kasa ganewa uwar shi ba gaba ba baya, ga ta nan ne gabaki ɗayanta zero ce." Ya ja tsaki ya wuce yana tafiya zuwa ciki, ran shi fal da damuwa. Allah dai ikonsa ne kawai ya kawo shi gida lafiya. Ko parking ɗin kirki bai iya yi ba ya fito daga motar da wani irin gudu. Security ya ce, "Subhanallah." Ganin motar na tafiya ya shiga ya yi parking da kyau. Shi kuma Asad ya wuce shi ba tare da ya damu ba ya juyo ko ta kan ko katon Sharif da ke zaune a garden da ke kusa da flat ɗinsu bai yi ba. Ya wani irin buga ƙofa ya shiga ciki. Bin shi da kallo Sharif ya, sai kuma a hankali ya sauke ajiyar zuciya ya ci gaba da aikin da yake yi a kan system. Ƙaran zubar da abu da ya ji ya sa ya tashi da sauri ya ajiye system ɗin shi a wajen. Buɗe ƙofa ya shiga falon, sannan ya maida ƙofan ya rufe ya kicin ɗinsu. Da sauri tsayawa ya a wajen ƙofa yana kallon yadda Asad ke zubar da komai na kicin ɗin, yana rukutsa su a ƙasa kamar yadda ya zare. Cike da damuwa Sharif ya ce, "What's wrong with you, Asad?" Wani irin daga kafa Asad ya yi da fridge ɗin kicin ɗin. Cikin zafin rai harshe ya ce, "Is nonsense. It's none of your business. Leave me alone, Sharif." Shiru Sharif yayi yana kallon shi yanda yake haukan shi shi kadai, wanda is not new to him. Kowa ya san Asad da zafin zuciya, haka Ammi ta haifo shi da halin nan nashi. Ya gama barin shi duk basu ishe shi ba, gani ya fara punching ƙofa da hannunsa yasa da sauri Sharif ya shiga kicin din. Wani irin kama shi Sharif ya sa shi a jikin shi ya rungume shi tsam ya ce, "Calm down, Asad. Ba Ammi ta ce idan ranka ya ɓaci ka dinga salati ba? Calm down, please." Kokarin fiske kan shi yake yana ihu. I said leave me alone, Sharif. Stay out of this. Kankame shi sosai Sharif ya yi with all the power he got ya ce, "Ya isa, Asad. I am here for you. I am here. We gonna be brothers forever, okay? Ina ka je? What happened? Gidan da ka yi ɗazu, ina ka je?" Shiru yayi ya kasa magana. A hankali Sharif ya ce, "You went to see Dad ko?" Murya can ƙasa ya ce, "I guess kai ma ka san babu wani US ɗin da ya je." Shiru Sharif ya yi, sai can ya ce, "Before mu je Kano, lokacin kana UK, I saw how worried Ammi is, yasa na je office na duba shi. I saw him though shi bai ganni ba, bai sa na gan shi ba." Shiru Asad yayi, sai kuma gently ya tashi daga jikin Sharif, zama yayi a ƙasa a hankali ya jingina da carpet ɗin kicin ɗin, idanuwan shi sun yi ja. Zama shi ma Sharif yayi kusa da shi yana kallon ƙasan wajen. A hankali Asad ya ce, "I don't know why Dad choose this life. Is 60 but jin kanshi yake kamar ɗan 20. That old man is lost, Sharif, completely. Can you believe ni yake gaya wa I am just like him, eh, Sharif?" Ya yi ɗan murmushi, sun idanuwan shi sun yi ja, ya ce, "I can never be like that man. Ba zan taɓa neman matan banza ba, wallahi ba zan taɓa ba, 'cause I hate, kyama ma suke bani. I hate that I am his son. Wallahi da ana canza uba da na canza nawa. I hate that man, Sharif." Kallon Sharif yake, ba ƙaramin tausayi ya bashi ba. Matsawa ya kusa da shi ya jingina da cabinet, shi ma ya ce, "Ba za ka taɓa zama kamar shi ba, that I am sure of, Asad, but we gonna do something right now." Yayi magana a hankali ya ce, "Ina so ka share batun Dad for now, then is affecting your physical and mentally, bayan ka san you need to be at your best. Gobe za ka fara TV show ɗinka, eh Asad? This whole mess will affect your productivity as well as your performance. I cannot be managing everything for you, eh? You need to be at your best. Mu gama this TV program in the next 7 days saboda ka samu mu concentrating a office. We need to release new collection, eh Asad? Banda ma haka, kana son Ammi ta ganka a haka ne? Kaga how I am better than you kenan. Tun kafin mu tafi Kano na san Dad na garin nan, amma ko da wasa ban nuna wa Ammi ba saboda I need a happiness. Kai ko, look at you now. Bayan ka san mu Ammi ke gani ta ji daɗi. Come on, be a man for Ammi. Let's keep pretending we don't know what Dad has been up to. Koma yana gari. A hankali ya sake ɗan murmushi, sai ya kalli Sharif ɗin ya ce, "Ka sami wannan illustrator ɗin." Girgiza kai yayi ya ce, "No, is on his summer break wai." Kai ma, I don't get you, Asad. Why don't you wanna give Nigerians ɗinmu a chance? 'Cause they can't give me what I want. Hararan shi Sharif yayi ya ce, "Shikenan, haka zan duba idanu in ta kallon ka. Wallahi idan ka shiga tight corner, kai da kanka zaka dinga neman su." Tashi yayi a hankali ya ce, "Don't worry, I will get one." Fita yayi daga kicin ɗin, Sharif ya bi shi da kallo cike da so da kuma tausayin ɗan uwan nashi. Ya san wani zuban Allah kan jarabci yara da iyayensa, and that's Asad da dukkanin ma a family nan biggest test. Dad gashi nan ne kawai living one kind of useless life kamar yaro. Imagine babba da shi is willing yayi ƙarya ya bar gidan shi da sunan ya tafi UK just dan ya tafi wajen matan banzan shi. Tsohon mahaifin shi bai da lafiya, idan care ya je ya duba shi, sai dai ya ta tura kuɗin magungunan shi. A yanzu kuma shi kaɗai ne ɗan da Dadda namiji yake da shi. Don dama Dad ne babba, sai mahaifinsu da ya rasu, sai Anti Turai mahaifiyar Anisa. Mahaifiyarsu ɗaya rasu ne kawai ya haifi yara da yawa a family. Shine first born, sai Rahima, sai Mariya. Ita kuma Anisa ita kaɗai ce yar mamanta Turai da mijinta ya sako ta, ta ɗauko ta suka dawo gidan Dadda da zama kafin ta ba mu Ammi ita aka zo da ita Abuja ta fara school gudun kar miji ya ƙwace ta. Dan Anti Turai yar rigima ce fitinanniya, sai sa ma ta kasa zaman gidan miji. Banda haka, Ammi is just the best woman a duniyan nan. Sosai take tarbiyyantar da yaran ba tare da ta nuna gazawarta ko gajiyawarta ba. Asali ma bala'in son yaran take, su ma haka suke son ta, don wajen Ammi ya fi musu ko ina. Miƙewa Sharif yayi a hankali yana bin kicin ɗin da kallo, kwashe abubuwan da ba su wani ɓaci sosai ba yayi, sannan ya wuce ya fice. Sama yayi a hankali ya buɗe ƙofar ɗakin Asad ɗin. Akan gadon shi ya gan shi yana bacci. Ajiyar zuciya sauke, sannan ya ja ƙofar ya rufe ya sauko ƙasa. Masu gyaran gidansu ya kira ya sa su gyara kicin ɗin, sannan ya koma falon sama ya zauna. Tunawa ma yayi da system ɗin shi a waje, da sauri ya tashi ya wuce waje. Da yake tana da 'yan mata, hakan yasa Amma bata ɗauki 'yan aiki ba, su take sawa a girki. Duk tana kicin tare da su suna aiki ta kalli Anisa da ke wanke rice ta ce, "Na muku ƙawafa." Da sauri duka yaran suka tsaya suna kallon ta. Anisa ta ce, "Ammi, a ina?" Murmushi Ammi ta yi tana mai da marfin tukunyan da ta buɗe tana rufe, ta ce, "Jikan Hajiya ce, sunanta Du'a. She will be your mate, Anisa, ke da Mariya." Ta nuna Mariya da ita ma ta tsayar da filin Irish ɗin da take tana kallon Ammi. Tafi Anisa ta yi da Mariya ta ce, "Yi sauri Mari, mu gama girki mu je gidan Hajiya." Murmushi Ammi ta yi ta kalli Rahima da ta ci gaba da aikinta ta ce, "Anti Rahima, kin yi shiru." Wani irin murmushi ta yi ta ce, "Ammi, baki na ya Asad maganan wayoyinmu ba." Da sauri sauran suka ce, "Eh, Ammi." A ranar su ta ce, "Wai me yasa kuke tsoron yayanku ne haka? Ai ko babu wanda zai ƙara aike na wajen shi cikin ku, ku je ku same shi da kanku ko kuma Sharif magana ya same shi." Da sauri Mariya a shagwabance ta ce, "Ami, wallahi ya Sharif mugu ne, ya ce wai babu wanda zai ci kuɗin shi cikin mu, wai tara kuɗin aure yake. Duk wannan wahalan inda Dad na nan muna gaya mai zai sa mana wallahi." Shiru Ammi ta ce, "Ku gama girki ku je ku sami Asad. To ba ruwana, ku daina sa ni a lamarin ku, na riga na haɗa muku komai, ku ƙarasa ku yi setting dining up." Ta yi magana tana fita daga ɗakin. Wuraren 5 suka gama girkin ta, suka yi setting dining ɗakin su, suka koma suka yi wanka. Anisa da ta gama shiryawa cikin wata 'yar rigar zaman gida half gown mai spaghetti and ya tsaya mata a new, ta kalli ce, "Kuma je wajen ya Asad." Kwalalo ido daga Mari har Rahima suka yi a tare suka ce, "Ki dawo lafiya, ni dai ba za ni ba." Hararan su ta ce, "Wallahi na je nawa kaɗai zan faɗa mai na wuce." Fu ta tafi tana tafiya a hankali, gabanta na faɗuwa. Tsayawa ta yi ta kalla kanta a madubi da ke bangon falon. Ta yi kyau sosai, ga kitson kanta ya mata kyau. Abinku da farar yarinya, dan gidan Asad ne kawai black cikin yara. Buɗe ƙofa ta yi ta yi flat ɗin su Asad. Tsayawa ta yi a bakin ƙofa ta yi knocking, jin ba a amsa bai sa ta danna doorbell har sau biyu. Sake knocking ta yi, cikin wata irin isasshiyar murya aka ce, "Waye?" Faduwa gaban ta ya murya ta har rawa yake ta ce, "Ya Asad, is me, Anisa." Shiru aka sake yi, ta kai kusan minti 3 a tsaye a wurin, sannan aka ce, "Come in." Da sauri ta buɗe ƙofar ta shiga. Yana zaune a falo, daga shi sai towel da ya ɗaura a waist ɗin shi. Ya zauna a kan kujera, ya miƙar da ƙafa ya ɗaura kan tebul.
Ya ɗaura MacBook akan cinyarsa yana aiki. Ruwan curly gashin shi na bin fuskar shi. Kallo ɗaya ta mai, ta ɗaukar da kanta ƙasa da sauri. Tunda take bata taɓa ganin shi ba riga ba sai yau. Wani irin haɗiyar miyau ta yi, gabanta na dukan uku uku, ta shiga wasa da yatsunta, ta kasa magana. Ba tare da ya kalle ta ba, hankalin shi na kan aikin da yake yi akan system, ya ce, "Why are you here?" Yanda ƙirjin ta ke dukan uku uku ya sa muryarta ya ma fara rawa, ta ce, Ya Asad, dam dam." Sai ta ƙara yin shiru, ta ɗan ɗago kai ta kalle shi. Aikin shi yake comfortably a MacBook ɗin shi, kamar bai ma san tana wajen ba. Ƙirjin shi ta bi da kallo, ji ta yi jikinta ya ɗaura. Da sauri ta mai da kanta ƙasa da ta dage ta ce, "Ya Asad, I want a new phone. Ami ta ce za ta gaya ma shine yanzu wai mu je mu same ka da kanmu. Kuma da shopping da resuming school. I want new school bags, pairs of shoes, sai a baya da kuma and kuma pads ɗin ya ƙare duka." Sai da ta kai nan ta yi shiru, ƙirjinta na buga fat fat fat. Bata taɓa sanin za ta iya ma Asad magana ba sai yau. Juyawa da kan shi ya kalle ta for the first time tun da ta shigo ɗakin. A hankali, kamar bai son yayi magana, ya ce, "What happened to your phone?" Ɗago kanta ta ta kalle shi, yanda yake kallon ta yasa ta kai mai ƙarya. Langwamar da murya ta ce, "Babu abin da ya same shi, I just wanted a new one." Still kallon ta yake, babu alamun wasa ko wani yanayi akan fuskar shi, ya ce, "And the other things, nawa zai ishe ki ki siya?" Wani irin murmushi ta mai cike da jin daɗi ta ce, "150K zai ishe, ya Asad." Su Rahima da tuntuni suke gaban ɗakin suna jiran su ji yanda za ta kaya, jin yana tambayan ta nawa yasa suka turo ƙofar suka shigo suna sallama. Duk a tare suka gaida shi, muryar su na rawa, "Ya Asad, good evening." Da sauri Anisa ta ce, "Ya Asad, kaga sai da na ce musu fa su zo mu je tare suka iwai, tsoro suke ji, sai yanzu da suka ji zaka bani. Kuma wallahi ni ba zan raba kuɗi na da ku na nawa kaɗai, nawa kaɗai na faɗa." Da sauri Rahima ta ɗan kyafta mata ido, ta kalli Asad ɗin ta ce, "Ya Asad, sorry." Mari ma a hankali ta ce, "Ya Asad, sorry, ni wallahi tsoro ya hana ni ma biyo ta." Duk tsayawa yana kallon su yanda duk suke trembling. A hankali ya sake ɗan murmushi. Wani kalan daɗi ne ya kashe su. Da sauri Rahima ta ce, "Ya Asad, ni ma I want a new phone." Da sauri Mariya ta ce, "Ya Asad, ni ma." Ganin suna neman sa mai ciwon kai yasa ya kalli Anisa ya ce, "Go to my room, check the left side bed drawer, bring all the money that is there." Wani irin daɗi ta ji ta ce, "Tom, ya Asad." Da sauri ta wuce stairs sai sama ɗakin su ta buɗe ta shiga. Wani ƙamshi ne ya kama ta. Ya mata sallama. Drawer ta je ta kwaso duka kuɗin wrappers na 'yan dubu dubu ne guda 10. Kwaso su ta ta sauko. Su Rahima na ganin ta suka shigar murmushi. Gaban shi ta zo za ta bashi kuɗin, gefen shi ya nuna mata, hakan yasa ta aje kuɗaɗen a wajen. Hannu yasa ya ɗauki wrapper biyu ya bata. Da sauri ta karɓa, ta wani washe mai baki, ta kasa godiya. Rahima, "Na'am, ya Asad." Da sauri ta zo ɗauka biyu yayi ya bata. Da gudu Mari ta zo, ita ma ya bata biyu, dukansu ya basu 2200 each. A hankali ya ce, "You will get the phones tomorrow." Wani ihu suka yi, suka hau tsalle a wurin suna runguma juna. "Ya Asad, thank you. Ya Asad, you are the best wallahi." Ihun su ya tada Sharif da ke bacci, hakan yasa ya ɗauki ganin kuɗin a hannunsu suna rawa suna nuna mai, yasa cike da wasa ya ce, "Yanzu saboda ku 'yan baƙin ciki ne Asad na rabon kuɗi shine ba za ku taso na zo na amshi nawa ba?" Da sauri Rahima ta ce, "Bayan ka hana mu da muka maka magana." Hararan ta yayi, je gaban Asad da ke aikin shi yana kallon ragowar four wrappers na kuɗin, ya ce, "Ya Asad, nema a bani nawa." Dan araran shi Asad yayi, sai kuma kaman ba shi ba ya kalli Sani sai ya ce, "A bashi." A tare suka ce, "No, ya Asad." Wani irin biyo su da gudu Sharif ya aiko, suka kwasa da gudu suka fita daga cikin ɗakin. Shegu 'yan bakin cikin yara kawai. Murmushi Asad ya yi sosai ya ce, "Ka sai musu waya." Juya ya yi harara Asad ya ce, "Marasa kunyan yaran nan ne za su kuɗi na, ashe za su mutu ba waya. Tara kuɗin aure nake." Taɓa baki Asad ya ce, "Sai wanda bai da girlfriend." A ranar shi Sharif ya ce, "Malam, ya ishe ka fa, kai ta kanka, ka fita harkata tun da dai ka hana ni kuɗi na." Tashi Asad ya rufe system ɗin ya ijiye, sannan ya kwashi ragowar kuɗin shi ya wuce sama. Bai wani daɗe ba ya sauko cikin jallabiya saboda sallar Magrib da aka kira, sai baza ƙamshi yake bayan falon. Shi ma Sharif ya shiga ya ɗaura alwala, sannan ya fito suka fice tare zuwa masallaci. Ana Magrib suka shigo gidan, dining direct suka yi zama suka yi. Ammi na fitowa Sharif ya ce, "Ammi, ina yaran nan? Wai ni suke mai rariya?" Dan araran Shami ta ce, "To ba dole su yi maka ba? Nan nan yaran nan suka roƙe ka kuɗi ka hana su. Anyway, sun tafi wajen Hajiya, ka san jikan Hajiya ta zo, shine ita suka ce gani. Na ce musu ne musu ƙawa, age mate ɗinsu ce, Wai za su ce mata ta shirya su je shopping tare da ita gobe. Tsaki Sharif ya ce, "Ammi, ba na abinci na na ci, ni ma na je na ga jikan Hajiya, mu ga ko za a yi ta gida ne. Ammi tana da kyau." Hararan shi Ammi ta ce, "In ka je ka gano da idanuwanka." Ta magana tana bashi plate na biryani rice. Karɓa ya fara ci, sannan ta zuba ma Asad da ke daddanna wayan shi kaman ba shi a wurin. Biryani ta zuba mai, sannan ta tura mai gaban shi ta ce, "Ina ka je ɗazu, Asad?" Ɗago kai ya kalle ta, spoon ya ɗauka zai fara cin abincin, ya ce, "Na je na sha iska ne kawai, Ammi." Tura abincin Sharif ya yi, ya miƙe ya ce, "Ammi, na tafi wannan karin." Dariya Ammi ta yi ta bi shi da kallo, fita ya yi abin shi. Tashi ita ma Ammi ta yi sama, bata wani daɗe ba ta fito riƙe da drawing book ɗin Du'a. Samin shi ta yi zaune inda ta bar shi tana cin abinci. Kujeran kusa da shi ta ja ta zauna, sannan ta ajiye drawing book ɗin a gaban shi. Ammi ya bi da kallo, sai kuma ya ajiye spoon ɗin da yake cin abincin da shi, ya ɗauki drawing book ɗin ya buɗe yana duba. A hankali ya kalli Ammi ya ce, "Ammi, who drew this?" Murmushi Ammi ta yi ta ce, "Zanen ya yi kyau." Da sauri yana kallon drawing ɗin ya ce, "This is classic. I mean, the hand behind this drawing is a genius." Ammi, "Wow, idan yanzu na bada wayan nan zanen aka yi bringing this shoe to life, my company zai zama number shoe brand company in the world Africa." Murmushi sosai Ammi ta ce, "Zaka ba ma mai zanen aiki kenan?" Sai a lokacin ya kalla Ammi ya ce, "Who drew it, Ammi?" A hankali Ammi ta ce, "Zan gaya maka, but my zanen is very dear to me. Na alkawari zaka ba ma mai zanen aiki duk da ba ta yi makaranta ba." Da sauri ya ce, "Ammi, you mean mace ce ta yi zanen?" Gyaɗa mata kai ya ce, "Yes, mace ce, but ba ta yi school ba saboda son matsalolin irin na rayuwa, but she's talented. Ina son ka bata aiki, sannan ka biya ta tsakani ga Allah yanda kake biyan illustrators ɗinka." Ya tsina fuska ya ce, "Ammi, kin san qualifications ɗin illustration ɗina kuwa? How can I pay wacce ba ta da credentials haka? Is not possible ma." Fisge drawing book ɗin Ammi ta ce, "Then forget it." Da sauri ya ce, "Okay, na ji, Ammi." Kawo. Ya karɓi drawing book ɗin yana ƙara duba. Ammi ta ce, "Yanzu yaushe za ta fara aiki?" A hankali ya ce, "Gobe Monday." To masu sauraro, a nan zan dakata saboda ƙarancin lokaci. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Mu haɗu a kashi 10 taku ana yi.